Sanata mai wakiltar shiyar Daura, Sanata Ahmad Babba Kaita, ya kai ziyarar jajantawa a babbar kasuwar Katsina da ibtila'in gobara ya faɗa mawa. Sanata Babba Kaita ya ce wajibi ne gwamnatin tarayya da 'yan siyasa su taimaka wajen dawo da martabar kasuwar cikin gaggawa.
Eh to, yanzu dole duk shugabanni, daga shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa mu makarabansu da muke taimaka musu wurin aiki, mu haɗa ƙarfin mu wuri ɗaya domin mu taimaki waɗannan bayan Allah da suke wannan ibtila'i ya same su. Ƙasar kowa ya san irin cikin halin ƙaƙanikayi da muke ciki. Na biyu, nauyin shugabanni ne cewa in irin wannan abun ya faru su yi jagoranci da taimakekeniya na yadda za a taimaki al'umma. Wannan shine sakona, na gode.
Sanatan, wanda ya ba da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 20, a inda ya ce wannan ibtila'i bai yi ma kowa daɗi ba, ya yi roƙon Allah ya kara gaba.
Mun zo ne mu jajanta masu kuma mu taya su alhinin abin da ya same su, kuma mai roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kara gaba. Wannan shine makasudin zuwa.
A nashi jawabin, shugaban 'yan kasuwar da ibtila'i ya faɗa mawa ya yi godiya da jinjina bisa ƙoƙari da Sanata Babba Kaita ya yi na kawo ziyarar jaje.
To amma kamar yadda MC ya ce, mai girma sanata, ka kalli 'yan kasuwa, ka ga yadda suke murna da farin cikin zuwanka, kuma gashi ka zuwa mai ƙarfi mai mahimmanci wanda ka taimaki al'ummarmu na 'yan kasuwa. Saboda haka 'yan kasuwa, ina mai ƙara tabbatar muku jan hankalin da ake mu da amana ku, mun ɗauke ta gare ku, mun ɗauke ta ga Allah, cewa da izinin Allah duk saƙon da ya zo muku za mu tabbatar da mun damƙa wannan amana gare ku.
Mai ba Gwamna Aminu Bello Masari shawara na bunƙasa kasuwanni da ke jihar Katsina ya yi kira ga jama'a, musamman ɓata gari da suka yi amfani da ibtila'in don yin sata, a inda ya ce hakan bai yi daidai samsam ba. Ya kuma yi godiya ga mai girma sanata bisa lokaci da ya samu ya kawo wannan ziyara ta jaje. Wannan yana nuni da cewa akwai tausayin talaka tattare da shi.
Mai girma sanata, mune maka fatan alkhairi, kuma mune maka maraba da zuwanka a wannan wurin, kuma muna godiya a gare ka bisa wannan damuwa da gwada a gare mu ta baki da kuma ta aiki. Babu shakka mun amfana ƙwarai daga kalmomin da ka ambata mana, kuma tsakani ga Allah, inda al'umman Najeriya za su yi amfani da wannan nasihar da kai mana, da al'umman Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya ta samu saiti.